Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci mai tarin albarka. Kamar yadda muka sani dai, har yanzu muna nan akan bayaninmu na kiwon lafiya a tafin hannunka. Wannan shine fita ta uku ko shiri na uku. Kamar yadda aka sani cewa wancan karo mun yi na farko, mun yi na biyu, shine muke cewa koyaushe idan ganinka ne na farko akan wannan shirin namu, ka yi subscribing kuma ka yi like, saboda duk lokacin da muka sake ɗorawa akan abin da muke tafiya, kai ma za ka samu, ba sai ka riƙa wahalar nema ba, kuma zai zama kana bibiya tsari akan tsari. To kamar yadda muka faɗa dai cewa koyaushe ko mutum ya san abin da yake damunsa ko kada ma ya sani, idan kana son ingantaccen lafiya, kana son ka yi ma kanka kiwon lafiya, kullum idan ka tashi da safe za ka iya samun wannan tafin hannunka guda biyun nan, ko ina ka daddanna, ka daddanna. Wannan muka ce shine hannun dama, wannan kuma muka ce shine hannun hagu. To dukansu ka bi kowane kana daddannawa, kana danna shi, kana daddanna shi haka, kana tattausa shi, kana tattausa shi. To wannan kaman kana ma jikinka garambawul ne, kana masa sabis. Za ka ji wato duk inda jikinka ke ciwo kana jin bambanci cikin 'yan mintuna kaɗan. To kamar yadda muka yi bayani wancan karo na farko cewa za mu fara da kai, to kuma abin da zai biyo na biyu shine ido, yayin da kake saukowa daga kai, tunda jikin mutum an gina shi ne daga kai da gangan jiki da kuma ƙafafu. To yanzu za mu yi bayani akan ido. To a tafin hannunka za ka ga cewa akwai babban yatsa da mai bi masa da na tsakiya da mabiyinsa da kuma ƙaramin su. To a cikin wannan tafin hannun, a wannan wanda aka ce babban yatsan nan, to muka ce shine wanda ya shafi kai. A cikin bidiyon mu na biyu haka za ka gani, muka ce idan akwai matsala, wannan babban yatsan shi za ka ta daddanna, ka ta daddanna, da yardar Allah cikin minti 1, 2, 3, to za ka ga cewa in Allah ya yarda an samu afuwa. To kuma yanzu za mu yi magana ne akan ido. Ka ga wannan ƙwaryar hannun daga wannan ɗan yatsan, to idan wannan inda layin nan yake zuwa nan shine ya shafi idonka. Sannan sai wannan babban mai tsawon nan, mai tsayin nan, shi ma su biyun nan, to guda biyun nan su ne kana daddannawa. Idan dai kana da matsala a ido, za ka ji cewa yana maka ciwo kamar ka yi targaɗe. To haka za ka ci gaba da daddannawa, kana dannawa. Kuma a can bayan su ma haka za ka yi, shi ma a baya a saman waɗannan yatsun guda biyu, haka za ka bi shi ma ka daddanna, ka daddanna. Shi ma in Allah ya yarda, in dai ciwon ido ne ko idon yana ruwa, insha Allahu za a samu afuwa. Wannan cibiya za ta ci gaba da kawo muku irin waɗannan abubuwa na taimakon kiwon lafiya wanda kowane mutum yana cikin buƙatar su. Sannan yana da kyau mutum ya bi a nan inda idonka yake, za ka ji akwai ƙashi. To wannan ƙashin ana so ka riƙa daddanna shi. Ina tabbatar maka da yardar Allah, ko da gilashi kake amfani da shi, za ka zo ka daina. Kowane idon, da na dama da na hagu, in kuma ruwa yake ko ƙaiƙayi, za ka ji ya daina da yardar Allah. Wannan cibiya ta Baba Herbal Medicine da take Fagoji a Jigawa, kusa da Fagoji Primary School, ita ce take kawo muku wannan bayanai da yardar Allah. Kuma a ci gaba da bibiyan mu. Wassalamu alaikum warahmatullah.